Farko dai, ya sunan ki?
Sunana Patient Patrick.
Ɗan ƙarami.
Patient Patrick.
Ok, Malama Patient. Muna so ki gaya mana yanayin yanda al'ada ya tadda ke a zamanin da. Kin san yanzu a da ɗin nan Always ɗin nan bai zama da yawa ba. So muna so mu ji naki kuma ya ya kasance.
To, lokacin kam da tsumma aka ce za mu yi amfani da shi.
A yanda ya faru tukunna kafin.
Ok, yadda ya faru, ni kuma ina zaune ne, ni kam ban sani ba, da dare ne ma ya fito min. Sai na ji tsoro, sai na kira mama na ce ta gudo ta zo ta kalla mene a wannan jiki nan. Sai ta ce min ai na fara yin al'ada ne. Sai na fara kuka. Sai suna min dariya da addana. Shine suka ce min wai ai yanzu ba kuka zan yi ba, in tashi in je in wanke jikina, gashi gashi ga za su bani tsumma ne in saka don ba da pant zan yi yadda zan yi don zauna cikin mutane ba za su gani ba. Haka ya zo min.
Shi tsumman kuma ki ɗan mana bayani a kan shi. Ya kike amfani da shi wani lokaci in ya jiƙe da sauransu?
Ok, in ya jiƙe ina wankewa, sai in shanya, in ya bushe sai in ɗauka in yi amfani da shi. Don bai bushe ba yana sa yana ƙaiƙayin gaba sosai. Amma sai ya bushe ya sha rana, a rana nake shanyawa, in na shanya shi sai ya bushe tukuna in yi amfani da shi.
To, wani irin shawarwari ne za ki ba ma 'yan matan yanzu waɗanda suke al'ada da kuma waɗanda ba su ma san kan abun ba? Wani irin shawara ki ba ma iyayensu?
Ok, yanzu in kana zaune da mace a gida, sai ka nuna mata gashi gashi, ga yadda za ta yi, ga yadda za ta yi. In bata gani ba, za ka iya nuna mata ko kana yi ne ma, wani rana za ka kira ta ka ce in kin fara ganin kaza sai ki gaya min kaza don in san ya zan yi da ke.
Sunana Hadiza Abubakar.
Ok. Malama Hadiza, muna so ki bayyana mana ta ya yadda aka yi al'ada ya zo miki. Kina da masaniya a kai ne ko kawai dai ya zo miki kwatsam ne ba zata?
A gaskiya ni ina da masaniya a kan shi. Saboda lokacin muna makaranta, ba zan taɓa mantawa ba, akwai wasu group ɗin 'yan makaranta kamar 'yan NYSC ɗin nan, suna zuwa makaranta su zo su ba mu bayani akan al'ada, su fahimtar da mu, su zo su rarraba mana pad, ga yadda za a sa, ga yadda za a yi dai da dai sauransu. To saboda haka ni lokacin da ya zo min gaskiya ban tsorata ba. Don lokacin in sun zo makaranta suna ba mu pad, to idan suka ba mu pad ɗin na dawo gida ɓoyewa nake, ba na so mama na ma ta gani. Nake ɓoye kayana hankali. To kawai ranar ina zaune da safe haka kawai sai na ga jini ya fara zuba mun. To sai kuma ban tsorata ba tunda already an riga da an gaya min. Kawai da only thing da na tashi ne kawai sai na je na ɗauki wancan pad ɗin da suka bani ɗin, sai kawai na sa. Na fara to the almost 3 months, mama na ma bata sani ba.
Kin fara da watanni 3?
Eh, na fara da watanni 3, mama na bata sani ba. Kawai sai ranar mistakenly sai na yi stain kafin nan ta san cewa ma na fara.
To ya kika ji a lokacin da ta gane?
Eh, gaskiya na ji kunya kam ba kaɗan ba.
To me za ki iya gaya mana game da matsalolin da mata ke fuskanta game da al'ada yanzu?
To matsalolin da suke fuskanta ba zai wuce wasu ba su da masaniya, wasu kuma iyayensu ba sa iya zaunar da su, su fahimtar da su cewa ga yanayin da nan gaba za ki zo ki fuskanci kanki. Wasu kuma matsaloli rashin yadda za su kula da kansu, misali kamar pad, wasu kuma kwata-kwata ba su da ma ilimi akan wannan.
Sunana Grace Monday Dauda.
Ok, to, Madam Grace Monday, muna so ki gaya mana yaya jinin al'ada ya fara zuwa miki a da. Don yanzu zamani ya canza, ana samu yanzu ana ɗan ilmantar da yara, to a da ɗin ya abin ya kasance miki, kina da labari ne ko yaya ne?
Eh to, ina da shi. Domin gaskiya ko a da ɗin akwai yanda kowa da yanayin yanda nashi yake zuwa. Wata za ki ga yarinya tana 12 years za ta fara ganin al'ada, wata kuma sai ta kai 15 years. So kowa da yanayin yanda yake gani. A gaskiya a da idan ko al'ada zai zo miki ma, mama tana yin kusa da ke domin Za ta gaya miki cewa to ga wani abun da fa zai faru, domin kar ki zo ki gan shi a cikin mamaki. Amma yanzu yarinya ma tun ma bata kai ko ina ba ma, kai tun ma bata fara gan al'ada ma ta san namiji. To shine abubuwan yanzu ya zama daban-daban, ba za ka iya ka faɗa ba. Amma a da kam yarinya kam kamin ki gani ta ga al'ada, to iyaye ma sun san cewa ga wani abu in ya kusa faruwa, za su gaya mata.
Okay. To, ya ya kasance da ke?
Ni kan nawa zan ce lokacin gaskiya ni ba zan iya tuna ba ma yaya na fara ba, amma kamin ya zo mama na ta riga ta gaya min ta cewa to kin ga kin kai mace, kin kai daga 12 years to 15 years, ko wani abin da wata rana za ki zo ki gani a cikin naki rayuwa zai fito ta gabanki, za ki ga al'ada ne zai 2 days ko 3 days haka. Na ce to ko mutum bai ji ciwo ba? Don ni ka haka na tambaye ta, ko mutum bai ji ciwo ba zai ga wannan abu? Ta ce eh, haka yake. Kuma a kashin gaskiya din da ta riga ta gaya min cewa akwai wani abin da zan gani, ina shiga 16 years ne ko shine sai na fara ga wannan abu. Da na ga wannan abu kuma mama na ta riga ta gaya min cewa ga abin da zai faru, so bai zama min da tsoro ba.
To da ɗin ya yake ne? Ya ake yi ake kintsa mata a da ɗin? Don lokacin gaskiya ba sanitary pad.
To ni kan lokacin mama za ta ce to in kin fara gan wannan abu, da shike ba maganan pad gaskiya, ko da akwai ma ba kowa da kowa ke iya saya ba. Tsumma za a yaga tsumma, za a ce to sai ki yi ki sa pant naki, kada ya daɗe ki je kina wanka kina wanke jikinki, domin shi zai yana kawo warin jiki kuma yana kawo ciwo a gefe gefen mata. In kina yin wannan, za ta ce miki nema tsumma mai tsafta ke ma ki amfani da shi, za ta nuna miki. Sai dai 'yan mata yanzu nan ne da shike akwai pad, wata ma ba ki san ta fara gani ba ma. Don ni ma ina da yara haka ɗin, ba zan iya san ga wani, ko da shike na ɗan taɓa yi musu magana kamar yadda mama na ta gaya min, amma ba wanda ya sake zuwa ya ce min a mama fa ga wani abu na fara gani fa. Amma da nawa na lokacin da nawa na gani, sai na ce mama, mama, abin da kika faɗa fa na gan shi. Sai ta ce eh, to yanzu kin kai na mace, kin kai na mace, yanzu ba wasa ko wani abu ya haɗa ki da namiji ma, domin at any time ciki zai iya shiga. Na ce to shikenan, na ɗauka kuma na sa wacce a raina haka ɗin.
To yanzu wani irin shawarwari ne za ki ba ma iyaye mata waɗanda suke da 'yan mata yanzu wanda sun kusan su fara al'ada?
To, shawara kam yana nan da yawa. Na ɗaya shine in kina da ‘ya na mace a gida, musamman ke uwa, ki kusa da ita sosai. Ki san in and out nata, ki san movement nata a cikin gida. Ke kika haife ta, kin san shekaru, kuma kin san lokacin da ya kamata ta fara gan wannan abu. Wani lokaci ma za ki gaya mata wannan abu yakan iya zuwa wani lokaci ma da ciwon ciki, wani lokaci ma da ciwon kai. In kin ɗan faɗakar da ita haka, sannan kina gaya mata illolin da ke cikin wayannan abubuwa idan har kin fara ganin bin watan nan, akwai illoli da yawa. Na ɗaya, za ki haɗu da ciki, sannan kuma na biyu, kina fitan waje banza banza za ki kamu da ciwo, irin abubuwan da dai zai ɗan ƙarfafa su. Amma ki yi kusa da ita, domin ba ki kusa da ita ba, musamman ƙananan 'yan mata, ba za su iya gane ba.
Sunana Fici Ephraim.
Madam Fici, muna so ki gaya mana yaya aka yi al'ada ya zo miki? Kasancewan yanzu kin ga ido ya buɗe, da kuma daban ne dai. Ya aka yi, kina da labari ne ko kawai ya zo miki baki sani?
Gaskiya da muke tashiwa, don ni na fara ganin nawa at the age of 17, zan iya tuna. Kuma da muke tashiwa, ita mamanmu tana ɗan mana bayani akan haka. In ba zan manta ba, akwai lokacin da ta zauna tana ɗan bamu normal knowledge ɗin a gida akan akwai stage da zaka zo ka ga al'ada ya fara maka. A lokacin can har sai ta ce mana sai mu yi ƙoƙari kar mu yadda namiji ya riƙe hannunmu, don irin lokacin in namiji ya riƙe hannunka zaka iya kai ciki. To, sannan kuma ta gaya mana duk randa abu haka ya faru sai mu yi sauri mu zo mu gaya mata, za ta giggaya mana abun da ya kamata mu yi, in har zan iya tuna kenan.
To bayan ta gaya miki haka ɗin, Bayan kuma al'adan ya zo miki ɗin, ya kika kasance tare da sauran maza da suke gefen ki?
Eh,
a dole ne wata ran ku haɗu ko a makaranta haka ne.
A lokacin dai da ya zo na same ta kuma na gaya mata, ta sake maimaita kalman ɗin. Sannan mu lokacin mu gaskiya akwai Always sanitary pad, so ta nuna mini da yanda zan saka, yanda zan make sure ya zauna gaba da baya don kar ya kawo abun kunya a waje. Sannan bana mantawa, in na ga maza a lokacin gudu nake yi, don bana ma so wani ya riƙe hannuna. Ina tunanin maganan da ta faɗa, idan namiji ya riƙe hannunka, duk da cewa dai makarantar da na yi dai, ni na yi makarantar mata ne zalla a lokacin, but in muka dawo hutu hakan nan, ko wayanda suke kusa a gida ko a cikin anguwa, gudu muke yi. Don zan iya tuna akwai wani shi kamar uncle ne a wajenmu, in ya zo yana yawan son mana wasa ya riƙe hannunmu. Sai akwai watan da ban gani ba, sai ina ta tunani, don I believe lokacin baya zuwa each month kamar yadda yake, yana skipping wasu month because he's trying to yayi to. Sai lokacin din sai ya riƙe hannuna, don ban gani ba, ina ta tsoro a gida, ya zan gaya wa mamana, don ta taɓa ce in wani ya riƙe hannunki da ciki ne. Hakan ne faru.
Wani irin matsaloli ne ke ganin mata suke fuskanta yanzu game da al'adarsu?
Eh dai, in zan iya tuna, akwai wasu da zaka ga suna yawan complain yana kawo ciwon ciki, wasu baya, wasu kan in akwai wayanda ma na taɓa gani har yana iya sa mace ma ta suma don yanayin wani, har a je asibiti akan iya ce yana resulting zuwa ga fibroid da sauransu. Wasu kuma sukan iya gani lafiya, ba komin da zai dame su. Sannan akwai wasu symptoms da yake iya nunawa, wata za ta ce ita tana ji a nononta da sauransu.